Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ok, so suke dama ashe yanzu su haɗa rigima, kaga zaɓen Tinubu za a fara ranar zaɓe a rasa mawa za a zaɓa.
Ba mu taɓa ƙarnin da aka yi ciyamomi marasa amfani sama da wannan ƙarnin ba.
Ka iya bakinka, duk abin da ka faɗa mai gidan, wallahi muna da abin da mu faɗa maka yafi abin da zaka faɗa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A safiyar wannan Litinin din ne dai Majalisar Dokokin Kano ta tabbatar da Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan Kano, batun da ya kawo ƙarshen jiran tsammani da cece kuce kan waccan kujera. Yayin zamanta a wannan rana dai majalisa ta ce bayan la'akari da rahoton kwamitinta ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, ta amince tare da tabbatar da Honorable Murtala Sule Garo a matsayin cikakken mataimakin gwamna. Hakan dai ya sanya hadiminsa SA Sale Kala Kawo na zuwa da faɗin ƙwarya ta zauna a gurbinta.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya nuna mana dattaku, ya nuna mana cewa dattijo ne shi, ya nuna mana cewa mutumin kirki ne shi, ya nuna mana yana da yakana, yana da tausayi, yana da sanin ya kamata. Abin da ya mana, mu tsagin gidan Murtala Sule Garo ba mu da bakin da za mu gode wa mai girma gwamna akan irin yanayin da muka tsinci kanmu na farin ciki, kuma ya faru ne silar mai girma gwamna. Mai girma gwamna, a madadin mutanen gidan Murtala Sule Garo ga baki ɗaya, muna mai cikakkiyar godiyar mu wadda ba za ta misaltu ba, tun daga kan shi Murtala Sule Garon zuwa wanda duk ike bin Murtala. Mai girma gwamna yana gode maka akan irin tsarin da ka ɗauke mu ka ɗora mu akai, kuma ba za mu fasa gode maka ba.
Ina gudunmawar da shi Honorable Murtala Sule Garo zai baiwa ita kanta gwamnatin wajen ciyar da Kano gaba?
Wannan abin shi kansa gwamnan ya ɗauka ya yarda da shi, shi isa ya ce bari ya ɗauke shi a matsayin mataimaki, domin da baya zaton wata gudunmawa daga gare shi. Ai akwai mutane da yawa wadda sunansu yana nan yana yawo, Allah bai kaddara mai girma gwamna ya ɗauke su ba, amma ya kalli irin gudunmawar da shi mai girma Murtala Sule Galadima Garo zai iya baiwa gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar APC da Kanan gaba ɗaya, shi sa aka ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna. Kuma bana zaton cewa za a samu wani naƙasu ko jin kunya daga ɗaukan Murtala Sule Garo. Ɗaukan Murtala zai zama gara da aka yi ba gara da ba a yi ba, domin aniyarsa da zuciyar da yake da ita na ƙoƙarin a taimaki mutane ta kowace irin siga. Shi ma mai girma gwamna ɗabi'arsa ce wannan. In Allah ya da an haɗa negative da positive, kuma za a samu abin da ake so.
Ba wai iya Sale Kala Kawo ba, shi ma dai Kabiru Situwari Mangado zuwa ya da makamancin wannan kalami.
Muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba, ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma dole ka godewa shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, Rai Jibrin Ismaila Falgore. Kuma wajibi ka yaba wa mataimakin majalisar dokoki na jihar Kano, mai girma Muhammadu Bello Butu-Butu, domin shine shugaban kwamitin tantance mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Kun yi abin da ya dace a jihar Kano, kun taimaki al'ummar jihar Kano, kun ceto al'ummar jihar Kano, kun tsamo wa al'ummar jihar Kano kitse daga cikin wuta, domin mun samu nagartaccen deputy gwamna a jihar Kano. Mu a madadinmu na ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai girma SSA Honorable Alhajiji na Goda, muna yaba muku, muna gode muku, kuma muna taya mai girma Murtala Sule Galadima Garo murnar samun wannan nasara, domin murnar wannan nasara ba nasarar Garo bace, ba nasarar Kabo bace, nasara ce ta al'ummar jihar Kano.
Da batun na Kabiru Situwa za mu tsallaka jam'iyyar ADC, inda Ibrahim Amas Flyover ke cewa sara da sassaƙa bai hana gamji tofo.
Kowa jikinsa yana gaya mai, amma muna neman agajin Rabbul Izzati. INEC, saboda duk tsarin da za ku ɗauko ko magutsewa ko ce a je kotu ko ku ringa jan kafa, wallahi ko kwana 2 ya rage mutane yanayin da ake ciki, muna neman agajin Rabbul Izzati. Amma APC kiɗan janar da muke karɓa sama da ƙasa, saboda gaba ɗaya ba a tausaya mana 'yan ƙasa halin da muke ciki. Rabbul Izzati a gaza mana. Sannan in gode wa 'yan gwagwarmaya masu daraja, a ci gaba da shiga loko da sako, a jira cak da muna neman Rabbul Izzati zai agaza mana. Duk wani kolokolo da wani laɓe-laɓe da wani sinke-sinke da ka mana fitintunu a jam'iyyun adawa ba zai ba da nasara ba. Maliki yawmiddin ɗin nan shi fa ke Ba da mulkin nan, domin da ba shi yake bayarwa ba, shi ma wanda yake kai ai ba zai hau ba, kuma ba wanda ya fi shi iya dabi da adawa, amma Allah ya bashi. Ko a jam'iyyar tashi ba yadda ba a kai ruwa rana ba, amma Allah ya ce shi zai yi. Saboda haka muke roƙon Allah kuma ya canja mana, saboda ko ma samu sa'ida, matasa a samu aikin yi, ma samu ingantaccen tsaro, sannan ruwan sha zai tabbata, sannan za a samu tituna, musamman titinmu na Rimin Hanza. Yanzu halin da muke ciki, ziyara ta yi karanci, mun roƙa mun roƙa, saboda ba a cikin gari muke ba, an yi buris.
Ibrahim Amas Flyover kenan. Haka abin yake a wurin Abubakar Waradu Sheka da ke godiya ga shugaban jam'iyyar ADC Kano.
Daidai wannan lokaci da wannan gaba muke so mu gode wa mai kana Abdullahi Taroni, shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, bisa yadda ya daraja mai gidan mu ya mutunta shi, Honorable Shamsu Ubala Gaya, ɗan takarar majalisar tarayya gai ajin da Albasu mai jiran rantsuwa. Da yaddar Allah za a tsaye da Diop, kuma Diop zai ci zaɓe da yaddar Allah. Wannan abin da Diop yake na abin alheri, ƙaramar hukumar Gaya a yanzu gai ajin da Albasu babu wani ɗan takara har na kan Gali Fanda baya iya abin da Honorable Shamsu Ubala Gaya yake. Honorable Shamsu Ubala Gaya ya san masoyinsa, ya irin taimakon da yake duk sati zai shiga garin mai ɗaurin aure a yi masa abin alheri, wanda yake suna a yi masa abin alheri, wanda aka yi masa rasuwa a bada abin sadaka. A wannan abin ya kamata shugabanni su dinga yi. Kuma muna so mu gaya muku, mu gode wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya kawo mai kana Abdullahi Taroni, mai ilimin addini, mai ilimin boko, wanda ya zauna da iyayensa lafiya. Lalle an ajiye ƙwarya a gurbinta. Wannan abin yayi. Ko muna so mu gode Kwamar Amin Abdulsalam Gwarzo, mu gode Rufa'i Sani Hanga da Sanata Kabiru Gaya mai jiran rantsuwa da ikon Allah. Wannan abin mu Honorable Shamsu Ubala Gaya ya ɗora mutanensa akan tarbiyya irin ta siyasa. Wannan abin yayi. Muna so mu gode wa Tijjani Gandu yadda baya cin mutuncin mutane. Tijjani Gandu ya zauna da iyayensa lafiya, yana da ilimin addini, yana da na boko, baya yi wa ɗan adam ba. Haka ake son kowanne mawaƙi na siyasa ya dinga koyi da irin Tijjani Gandu.
Abubakar Waradi Sheka kenan. A batun yabawa hadimin gwamnan Kano kuwa, an jiyo SA a harkokin mata Zainab Ibrahim Dala, wacce take boga kwamishina hawa biyu, wato Dr. Dahiru.
Bisa ga abubuwa na alkhairai da ike yi mana a mazaɓar Goburawa da na local government da ma Kano State baki ɗaya. Na tabbatar da gwamna ya ɗora ƙwarya a gurbinta, kuma sanin hakan ne ya sa bayan kwamishina da aka yi mishi na ayyuka, kuma aka zo aka sake ɗora mishi wani kwamishinan. Jajircewarsa shine ɗan ƙaramin su kuma shine babban su. Jika hantar 'yan jam'iyya da ike yi, abin yana tafiya har ƙasa daga local government zuwa mazaɓu zuwa unit. Wannan abubuwa su ne mana daɗi.
Kamar me yayi na jika hantar 'yan jam'iyya ɗin?
Kuɗaɗe da ake bayarwa daga kan naira miliyan 1 zuwa 500 zuwa 300, naira 100,000, 150,000. Mutane duk takardar da ta je gabansa gaskiya ba za ta wuce ba sai ya ba da abin da mutum ya je nema. Gashi yanzu kekunan ɗinki, injin taliya da injinan markaɗe da aka zo za a rarrabawa al'umma, ga naira miliyan 1 1, naira miliyan 2 2, wanda ake ta hidima da al'umma da su da bukatun al'umma. Mu ma ranar Asabar ɗin nan za a sake gwangwaje mutane. Yanzu yara suna nan suna ta training akan ɗinkuna da ake za a ba su kekunan ɗinki. Don haka muna miƙa godiya ga Dr. Dahiru, muna sake miƙa mishi godiya abubuwan alkhairin da ike. Ina miƙa saƙon godiya karo na biyu ga Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ya zo ya mana tituna, an kawo fitilun sola, kuma a jiya an zo an buɗe mana titunan a Dala Local Government, wanda har zababben gwamnan jihar Kano ya samu halatta.
Ba wai iya Zainab Ibrahim Dala ba, shi ma dai zirkan lainin Sani Adamiya da Kwari yabo yake ga SA Sunusi Kata Madobi.
Wannan tsarin shine tsari layi na gaskiya. Mai girma Sunusi Kata Madobi ya ce a gaya girma gwamna ya kwantar da hankalinsa. Insha Allah, Allah ne yake bada mulki ga lokacin da yake so. Mulki na Allah ne. Kata Madobi ya ce a gaya wa mai girma gwamna in Allah ya yarda ya kwantar da hankalinsa, zai koma kujerarsa. Mai girma Sunusi Kata Madobi, Allah ya saka ma da alkhairi. Tsofaffin kamsuloli da ciyamomi ka farfado musu da rushin su, ka je gaban gwamna ka gaya musu halin da tsofaffin kamsuloli da tsofaffin ciyamomi suke, an taimake su da haƙƙin su an ba su. Gwamnoni nawa ne suka fice baya ba su yi wannan ba, amma shi da zuwansa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kawo tsari na gaskiya, biyan yan fansho, biyan wa'annan tsofaffin kamsuloli da tsofaffin ciyamomi. Wannan tsarin muna kan shi, tsarin nan yayi daidai da iko Allah. Wannan abin da aka yi sai in ce shi a lahira. Magana ta Allah, Sunusi Kata Madobi mutumin kirki ne, shine yake kallon dan talaka ya taimake shi. Mai girma Sunusi Kata Madobi, mai girma gwamna, ka riƙe wannan hannu biyu biyu, mutumin kirki ne, ina jawo maka mutane, ina jawo maka jama'a. Yanzu wannan tsofaffin ciyamomin da tsofaffin kamsuloli karkata kaf ɗinsu babu wani wanda ba shi ma albarka ba, babu wani wanda bai ce Abba ka ci gaba da aikin Allah, in dai Allah ne yake bada mulki to zai baka insha Allah. Idan kuma akwai wanda yake ganin shi yake bada mulki, to wallahi tallahi ƙarya yake yi. Allah shi yake bada mulki lokacin da iso, Allah shi yake karɓar mulki lokacin da iso. Da ikon Allah, mai girma gwamna, ka kwantar da hankalinka sai kayi takwas, sannan kuma wannan kace shi ne zai zo ya dora. Mai girma Sunusi Kata Madobi, ga saƙonka ya zo, in Allah ya yarda mutane suna taimaka addu'a, Allah ya kawo babban.
Zirkallaini Sani Adamu da Kwari kenan. Kuma gabanin leƙawa dambarwar Kano ta Kudu, bari mu ɗauki kalaman Abdulhamid Dan Malam da ke fatan alkhairi ga Honorable AA Zaura.
AA Zaura door to door a waya ne. Insha Allah 2027 muna fatan Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine ɗan takarar Kano Central a jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Kuma insha Allah muna fatan Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine zaɓaɓɓen Kano Central a Kano ta Tsakiya insha Allah 2027. Dukkan wani shika-shikai na faɗuwar wa'yancan mutane 'yan ƙangin bauta wanda sun amfana sun ikisa amfana da al'umma, dukkan shika-shikai na faɗuwar su ya zo, saboda yanzu al'ummar jihar Kano sun fuskanci waye Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, kuma sun shigo za su ba shi gudunmawa a cikin wannan tsari namu na jam'iyyar APC mai albarka, musamman cikin tsare-tsaren wannan ƙungiyar tamu ta AA Zaura door to door a waya ne, ƙarshen jagorancin mai girma Chairman Kwamaran Najib Muhammad. Dukkan wani shugabanni da wani mazaɓu da ake na local government din jihar Kano gabaki ɗaya da dukkan local government din Kano Central, local government guda 15, mun shiga mun haɗa structure, mun haɗa mu dukkan wasu mazaɓu domin lalle ilalla domin aiki tukuru akan akwatuna da unguwanninmu da layukanmu, domin lalle ilalla al'ummar matasa su fuskanci waye Honorable Abdulsalam Abdulkarim Ezra. Shi ba Honorable Abdulsalam Abdulkarim Ezra dukkan abin da ake buƙata na alkhairi ba shi da gwamnati, amma dukkan wani abin da zaɓaɓɓe zai yi, ba abin da Honorable Abdulsalam Abdulkarim Ezra bai ba.
Abdulhamid Dan Malam ɗan jam'iyyar APC. APC da Salisu SP Sani Mai Nage ke godiya kan wani taron ƙungiyar tallata gwamnan Kano a ƙaramar hukumar Gwale.
A madadin shugaban ƙungiyar Baba Habu Youth Awareness Organization da kuma shi kansa jagoran ƙungiya Alhaji Abubakar Minka'il, wanda aka fi sani da suna Baba Habu, wannan shugaban ƙungiya Malam Bashir Goje yana wa dukkan waɗanda suka samu damar halartar taro da aka gabatar jiya ban gajiya, tare da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi kansa jagoran wannan ƙungiya Baba Habu, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ina kira ga yan uwana yan midiya, lokaci yayi da za mu duba wai mu da kanmu ya kamata mu zakulo mutanen da ya kamata su jagorance mu a kowanne irin mataki, ba ina da za a yi ba, ba abu za mu a rufe ba. Kuma muna kira da jagorori, kuma ku ba da dama al'umma su binciko waɗanda suke taimakawa, suke shiga cikin harkokinsu, suke tare da su, suka san matsalolinsu. Ku ba wa al'umma dama su fidda 'yan takararsu da kansu, domin wannan bawan Allah Baba Habu, kafin mu zo mu fara bayyana abubuwan da yake wa mutane, ina so in sanar da mutane cewar wallahi wannan bawan Allah kowanne irin mukami yake da shi a jihar Kano, yake yin abubuwan da yake yi, to ya kai a yaba masa. Ballantana ko bai shi da mukamin komai, bisa ra'ayin kansa da komai yake wannan ƙoƙari. To kiran da nake so na yi wa 'yan uwana 'yan midiya, ku zo mu haɗu mu tallata irin waɗannan mutane domin a kai gaci. A ƙarshe ina kira ga mai girma gwamna, kwamishinoni da ake tunanin yi na 'yan kasuwa, a kalli kasuwar Ƙofar Wambai, akwai bawan Allah yana nan jarumi, sakatare na ƙungiyar Small and Medium Traders Association, Magajiya Haya Tal'udu. Wannan bawan Allah, mai girma gwamna, su ne suka tsaya tsayin daka suka yi fafutuka da tsohon gwamnan jihar Kano akan kada a lalata kasuwar Ƙofar.
Da kalaman Salisu SP Sani Mai Nage za mu leka ƙananan hukumomin Wudil da Garko, inda a ranar Asabar Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ya kaddamar da takararsa ta wakilcin waɗancan yankuna a majalisar wakilai. Kuma yayin wancan taro an jiyo guda cikin dattawan ƙaramar hukumar Wudil, Alhaji Baba Isa, na jawabi.
Wudil ta daɗe tana yin ɗan majalisar tarayya, mu kuma a ƙaramar hukumar Wudil, idan dai da adalci ya kamata mu saka alheri da alheri. An yi so ɗaya, 'yan ƙaramar hukumar Garko sun ja baya sun zuba Wudil ido. Wudil ta yi shekara 4, ta zo ta yi shekara 16, da ta shekara 16 ba ɓacin rai babu komai. Ashe idan da halacci ya kamata idan warka ta taso Wudil yata ce, kuma ya kamata ta yi shiru ta goya mata baya. Ubangiji Allah ya ɗaga ya haya da mugarin Aligarko da shi da jama'arsa, Allah ya kai mana shi majalisar tarayya. Kabakin alkhairin da ya dinga lissafawa yayi yayi yayi, muna buƙatar izo kuma yi mana a majalisar tarayya. Wakili ne na alkhairi, ba kuma tun yanzu ike son mutanen ƙaramar hukumar Wudil ba, ba tun yanzu mu da tawon ƙaramar hukumar Wudil muke son sa ba. Saboda haka soyayya ba za ta ƙare ban Allah iya da shi ne na farko zai hau yanzu sai ya yi shi ma shekara 20.
Kammala jawabin Alhaji Baba Isa ke da wuya sai Honorable Yahaya Adamu Garin Ali yayi nasa jawabin.
Wannan karo al'umma karamar hukumar Garko ga baki ɗaya an yarda an aminta da cewar karamar hukumar Garko ya kamata ta ɗana duk wanda yake takara a wannan bigire na tarayya. Babu wanda yawa karamar hukumar Garko aiki sama da ni. Wannan ɗakin taron da muke taro a yanzu ni ne na gina shi, wanda karamar hukuma take kwalliya da shi. Akwai makarantar Islamiyya a danin da masallaci, ni na gina shi. Idan ka zo garin Mawashi akwai wutar lantarki. Idan ka zo Kwanar Garko, ni na sa wuta a garin Kwanar Garko.
Idan ka zo garin Kafin Malamai, masallacin Juma'a da aka gina, ni na kawo kaso mafi tsoka aka gina wannan masallaci. Idan ka zo mazaɓar Gurjiya, garin Dakare, ni na kawo wutar lantarki. Akwai lokacin da na ɗau ma'aikata mutum 197. Ina majalisa na ɗau graduate masu digiri mutum 22, mutum ɗaya ne a cikin ya rasu, Allah ji kansa, shine tsohon shugaban ƙaramar hukuma Shehu Jazuli Sarina. 'Ya'yan Rob Seti na ɗebi mutum 200. Duk wani abu yanzu da za a zo a na empowerment ko na babur ko na kuɗi, na riga na yi. Akwai lokaci guda 500. Akwai ma'aikata na ƙaramar hukumar Garko, su kuma muka so musu guda 300.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, mai neman takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Shi kuwa da Tijo Sani Garka ɗan Batta zuwa yayi da faɗin in dai batu ake na ayyukan ci gaba da kuma raya ƙasa, to fa wajibi ne a yaba Sanata Barau Jibrin.
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin ɗan Bayero ɗan Batta, ga gwanin Hafizu Sani mai daji, ga gwanin sojan Gandawa, soja maganin wani soja. Ina gwanin wani ga gwanin mai kuɗi Isma'ila ɗan Batta sarkin malamai, ga gwanin Abba Sa'idu ɗan Batta ƙofar Arewa. Ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13 ba mu zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi jayin.
Baba.
Ina kira da mu masoya Honorable Barau Jibrin na lokal gamman 13, to mu tambayi shugaban jam'iyya Doguwa ya gaya mana nawa ne ya gani ina so. Barau, ka ba kuɗin ka, mu za mu biya. Bayan mun biya, mu ne kuma za mu biya kuɗin tsayawarka na fam na ANEC, shi ma mu za mu biya. Saboda haka mu ba ma shakka kowa, duk wanda ya fito wallahi kowa independent Barau ya tsaya, mun zaɓe shi mun gama, domin me komai muke so.
Ba wai iya Dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, shi ma dai matashi Kabiru AK Sallari cewa yake zakaran da Allah ya nufa da cara.
Masu yi wa Sanata Barau Jibrin Maliya ƙage da ƙarairayi da ƙazafi da sharri, kun kasa gane cewa kullun sanata ci gaba yake yi. Kun yi, kun yi, kun yi, amma kun kasa fahimtar cewa wannan mutumi, wannan bawan Allah, Allah ne yake son shi, Allah ne yake ganin ya bar shi a haka, Allah ne ya gina shi a haka. Amma kun kasa fahimta ku gane, kullun ku je ku kwaso ƙarairayen ku da surutan ku da sharrin ku da munafuncin ku da muguntar ku da baƙin cikin ku da hasadar ku, amma kun kasa samun nasara a kansa. Shi kuma kullun ƙara ci gaba yake yi. To me zai hana ku gane, ku yi haƙuri, ku cire wannan adawa da ta ƙiyayyen nan? In ba za ka so shi ba, to kar ka ƙi shi, sai ka haƙura ka ƙyale shi. Wannan mutumi kafin Allah ne, Allah ne ya riga ya kafa shi. To don haka dole ya kamata a ce ku yi haƙuri, ku saurara, ku daina. In ba za ku zama masoyansa ba, to kar ku zama maƙiyansa. Don haka ina ba ku shawara, a koyaushe idan kai wa mutum hasada kaga samun kullun ƙara ci gaba yake, to sai ka canja pattern. Amma kun kasa ganewa, kullun irin abin da kuke yi da shi kuke zuwa ƙara yin sa yanzu. Kowa da yake sauraro ya fahimci cewar wannan abu da kuke yi hasada ce, ƙage ne, sharri ne. To ya kamata a ce sai ku canja wani lissafin wanda kuma al'umma za su iya yarda in kun faɗa musu. To kuma su al'umma ga Najeriya ma duka mutane ne masu ilimi, masu hankali. Idan kun zo kun faɗa ba sa yarda. To don haka ku canja salon tsari.
Ficewar Kabiru AK Sallari ke da wuya sai ga Honorable Sani Lawan Jingau na baranta tafiyar Sanata Barau Jibrin da wani labari ya ce ba shi da tushe ballantana makama.
Wannan gidan jarida mai suna SSG TV, wadda muke zargin tun asalinta ba abin da ta sa gaba face kirkire-kirkire da sharri da kage akan dukkanin wasu mutane masu daraja da mutunci tun da aka fata tun 15 October 2020, abin da ta sa gaba kenan. Wannan jarida ita ta fito da cewa Faiza Alfindiki da mai girma Abdullahi Abbas Dan Sarki wai sun je sun gana da Rabiu Kwankwaso dan ƙarya da zirgilli. Wannan jarida ita ta rawaito cewa mai girma DSP Santa Barau Jibrin Maliya wai da shi da minista Ata sun shiga Federal Villa za su ga shugaban ƙasa, ba su gan shi ba, sun gano su fuskar su a murtuke a bashe. Wannan ƙarya ce da ƙage da yarfe da wannan jarida da muke zargin suke yi, kuma muna tabbatar musu billahi allazi la ilaha illa huwa, sanata DSP Barau Jibrin Maliya da suka kago wannan ƙarya cewa ya ɗauki nauyi waɗannan shugabanni, ƙarya suke, ƙage ne, sharri. Ba zai idar da DSP Santa Barau Jibrin Maliya ya tsaya bisa ga alkhairin da Allah ya nufe shi ba, wallahi azim ya fi ƙarfin ku. Sannan wannan tsohon gwamnan jihar Zamfara.
Zamfara, wanda muke zargin da kai ake amfani duk abin da ka zo shi. Sanata Barau Jibrin Maliya da Allah yake takama, da Allah ya dogara, kuma kujera in Allah ya so ya da ta Senate President da alfarma Annabi, ko kana so ko baka so, sai ta tabbata a jihar Kano.
Da batun na Sani Lawan Jingau zamu yaye labulan dambarwa yankin Kano ta Kudu, inda a cikin ƙarshen makon jiya aka jiyo shugabannin ƙananan hukumomin yankin 16 na cewa sun aminta da Honorable Kabiru Alhassan Rurum da ya tsaya takarar sanatan yankin, batun da ya mutsa siyasa, har ma Abdullahi Gambo Gidan Kara ke cewa an fake da guzma wajen harbin karsana.
Wannan ya ba mu mamaki, bai ba mu mamaki ba. Mamakin da ya ba mu shine na ɗauka ciyamomin nan za ku haɗa kai ne ku ga ya za a yi a kau da matsalar ruwan da muke fama da ita a cikin garin Kano da wajen Kano. Na ɗauka ciyamomin nan za ku mitin ne akan makarantunmu firamare, sakandare, lalacewar da suka yi, including firamaren unguwata ni kayan gwarmai cikin wannan ajin da yaranmu suka zaɓe ku, iyayen suka zaɓe ku, kuka zo kuka zama. Na ɗauka za ku yi mitin ne akan cewar satar waya da take damun jihar Kano da wajen Kano da ake haura mutane gidaje saboda rashin aikin yi, za ku yi shawara ku ba gwamna a jihar Kano ya za a samu wannan mafitar. Amma abin da zai ba mu mamaki shine wai har ku ne za ku zo mu kashe wutar gaban ku ba. Ba mu taɓa karnin da aka yi ciyamomi marasa amfani sama da wannan karnin ba. Ba ku amfanar da kowa daga ku sai kanku. Wai har ku ne kuke da bakin da za ku magana a Kano ta Kudu? To idan ma wani ne yake sa ku, na rantse da Allah, kifi yana ganin ka mai tarkoma. Muna nan muna studying, muna kallon kowa ɗaya bayan ɗaya. Kawu kafin Allah ne, ba yadda za ka yi da shi a Kano ta Kudu. Na rantse da Allah, ko yanzu kawu ya tsaya, abin da aka yi mana a wannan shekara ukun ko uku ba wani abu ya fi wannan shekara 16 da aka yi ana wahal da mu, ana cutar da mu.
Abdullahi Gambo Gidan Kara kenan. Haka abin yake a wurin Najashi M Sale Karwai da ke boga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mu a karamar hukumar Bunkure za mu bugi ƙirji mu ce mu 'yan gata ne, domin mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, idan ka tafi mazaɓar Bunkure, ka tafi mazaɓar Gurjiya, ka tafi mazaɓar Bono, ka tafi mazaɓar Kumuriya, ya gina rijiyar ban ruwa ta burtsatse ta noman rani akalla guda 350, wacce kuma kowace injin ta haura ƙir za a baiwa kowace rijiya inji wanda aka yi odar su za a kawo. Kuma ina kira ga masu son daƙile ba da wannan inji ga talakawa, lalle idan kun ce za ku hana talaka wannan injin, to ga ku ga su nan, domin Abdulrahman Kawu Sumaila ya gina musu ne don dogaro da kai. Idan ka dawo mazaɓar Gwamma, ka tafi Tsambaki, ana nan ana gina manya-manyan canar wanda yanzu ana nan ana aikin don noman rani da na damuna. Mai girma sanata, Allah ya saka maka da alkhairi. Idan ka dawo kan yan gwagwarmaya, yan kungiyoyi, ya ba da babura sama da guda 20. Idan ka dawo, ya ba da mota sama da guda uku kurkura. Mai girma sanata, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya raba wa mata kekunan ɗinki, mazaɓun mu 10 an kafa rijiyoyin burtsatse, kowace mazaɓa an kafa mata rijiya uku uku. Ya dawo makarantunmu daban-daban, an ɗauki ɗalibai sama da guda 30 an musu scholarship. Me za ka fito ka ce wa sanata? Ai sai dai ka yi godiya, domin wannan shekara ukun ta fi shekara 16n da aka yi a baya. Shi yasa wancan sanatan da ita fi ADC muka ce in mata gaida Asha, domin mai girma sanata shi muke yau, shi kuma za mu yi gobe.
Najashi M Sale Karwai a jam'iyyar APC. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya SA Balarabe Ozil Bunkure da ke cewa babu laifi a kishin yanki, tunda dai ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Ya kamata mutane su sani jagoran da muke da suke Kano ta Kudu da masu madafun iko da masu mukamai da wannan duk ike jihar Kano. Wannan dan saba da aka samu tsakanin jagororin guda biyu, ba dalili da aka samu damar fakewa ka ci mutuncin wani, ka ci mutuncin Abdulrahman Kawu Sumaila ko ka ci mutuncin mai girma Hannu Kabiru Alhassan, ba za ta yi ba. Kai wannan tsohon dan takara na Sumaila Idris Kanawa, to ka ji ka sani wallahi ka iya bakinka. Kuma wannan magana ake ta kishi, za ka kishi kuma halaka ne tsakanin mutum, ya halatta ka kishin yankinka, ƙasarka, jiharka, garinku. To kai baka da wannan kishin da haka har ka samu damar ka so ka rura wuta dan kana da wata dalili a zuciyarka dan ka bata wasu, domin ka nemi takarar Sumaila baka samu ba, kake neman bara ka bata wasu ko kuma ka shiga wa Abdulrahman Kawu Sumaila wannan rigima dan zuwa gaba a yarda da kai a baka takarar Sumaila. Kuma takarar Sumaila ya ta masu kishi ce, to daga suka cancanta ce, muddin har zuba da masu yana nan, kai dai baka kai kafar takalmin har zuba da masu ba har da za a ajiye shi a zo a ɗauke ka. Ka iya bakin ka, duk abin da ka faɗa mai gidan, wallahi muna da abin da mu faɗa maka yafi abin da zaka faɗa. Da haka wannan mangaro da kake yi, har yanzu ka samu damar ɓata ciyamomi, ka ce yan Kwankwasiya ne da wannan zaka fake. Kai ba dan Kwankwasiya ba ne, a Kwankwasiya ma kai kafi su, domin jar hular da kai kana wannan bayanin, jar hular ma za da wuce gau. Kai ma dan Kwankwasiya ne, dama ce ka samu dama, watan bango ya tsage kadangaru za su yi ga. Da haka ka iya bakin ka akan mai gidanmu. Kuma mu addu'ar da muke, Allah ya kawo zaman lafiya tsakanin wannan jagorori namu, shine ci gaban yankin mu, shine kishin da muke so mu, amma ba kai batanci ba. Wannan bayani ka ji na farko, kuma ka ci gaba, Allah za mu faɗa maka abin da ya fi haka. Da haka kowaye kuma akan ta Kudu, duk kujerarsa, duk mukaminsa, muddin zai taɓa mai gidanmu kai san wallahi mu ma sai mun taɓa shi.
SA Balaraba Ozil Bunkure kenan. Kuma da yake wancan batu ya ɗauki hankalin al'umma, hakan ta sanya shugaban ƙungiyar APC Media Forum Umar Mai Rice cewa dama sun san za a zo wannan gaba dangane da zargin da suke yi ga shugabannin ƙananan hukumomin Kano ta Kudu.
Dama mun san kuma za a zo wannan gurin. Kullum muna gaya maka waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi cushe ne da san Kwankwasa ne.
Duk cikin su babu wanda ya isa ya tsaya da kafarsa ya ci zaɓe. Haka kawai Kwankwaso ya kakaba maka su tun ana NNPP. Idan ka yi kara a wannan lokacin, mu fa ba za mu ba, domin mu 'yan siyasa ne, siyasar muka sani. Yau gashi zargin da muke yi, wayannan shugabannin ƙananan hukumomin cushen Kwankwaso na Kano ta Kudu, muna zargin sun haɗa kai da wani da Kwankwason, suna so su haifo da Tinubu na kasu, su haifar maka da na kasa a gwamnatin ka. Oke, so suke dama ashe yanzu su haɗa rigima, kaga zaɓen Tinubu za a fara, ranar zaɓe a rasa mawa za a zaɓa, domin matsayar mai girma gwamna ka ba wayannan shugabannin ƙananan hukumomi, musamman na yankin Kano ta Kudun nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, zargin da muke cin dunduniyar gwamnatin nan suke, musamman dama ka rushe su. Ni dama takarar ciyaman ma zan zo in tsaya, saboda wannan ciyaman din dan ina da rumfa na karamar hukumar Bunkure, mun gan shi yana harara garke garin funan iyayenmu da kakanninmu na kasuwar Bunkure. To ina so in gaya maka, billahi lazi, da ka je ka taɓa rumfunan Bunkure, gara ka je ka shiga cikin transformer ana tsalala ruwan sama, wallahi sai ya fi maka sauƙi a siyasance a hannunmu. Wayannan shugabannin marasa amfani, yau gashi nan muna zargin dama Kwankwaso suke wa aiki, suna so su haɗa fitina tsakanin Kabiru Alasan da Kawu Sumaila. Kuma da Kabiru Alasan da Kawu, kun manta mu iyayen gidanmu ne.
Sai dai kuma SA Umar Mai Rice na faɗin hakan ne gabar da Haruna ɗan baban nan Kibiya ke cewa wai na ƙudan yake ballantana romansa dangane da jagororin biyu a yankin Kano ta Kudu.
Mu bawa shugabannin ƙananan hukumomi shawara, wannan hukunci da suka yanke su sani fa ya kamata kafin su yanke hukunci su yi shawara da talakawa na 16 local government da muke da ita a Kano ta Kudu, domin su tabbatar da cewar yaya wayannan mutanen suke a wajen mutanen da suke ƙananan hukumomi 16, domin hukuncin da za ka yi wa Kawu a ƙananan hukumomi 16 shi za ka yi wa Kabiru Alaska. Dukkanin su wayannan mutane mutane ne masu laifi a gurin talakawan ƙananan hukumomi 16. Bata kamata a wari mutum ɗaya a ce shi za a samu a hukunta ba, domin dukkanin su mu a gurinmu masu laifi ne, domin an zaɓe su sun ɗauki kafa su cancak sun bar jam'iyyar can da muke a baya da muka zaɓe su, ba mu mori komai ba, ba su yi mana komai ba, domin mu talakawa da muka taimake su ba su taimake mu ba. Yanzu ka duba Kano ta Arewa, ka duba Abba Bichi, ka duba Barau, da yanda suke tiritiri da jama'a, da Murtala Sule Galadima Garo, irin aikace-aikacen alkhairin da suke wa mutanen yankunan su ba irin namu bane. Yanzu a Kano ta Kudu ba mu da wanda yake taimakon mutane. Idan ka dawo Kano ta Kudu, ka tafi Tudun Wada da ka Algon, sai kuma shi kansa Alhassan Ado Doguwa, shi ike raye muradan talakawa. Don haka wayannan mutum biyu mu fa hukunci za mu yi musu daidai da abin da suka yi wa talakawan Kano ta Kudu. Don haka muna so mu gaya shugabannin ƙananan hukumomi su sake tunani, su koma su zauna da talakawan Kano ta Kudu domin su tabbatar da abin da iska wa mutane. Idan ba su da matsala, mutane su zo su zaɓe su. In suna da matsala, ya kamata wannan karan, Your Excellency, ka binciki yanda za a tsaye da 'yan takarkaru wanda ba za mu samu matsala a gurin talakawa masu jefa ƙuri'a ba.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan, ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai kuma ni Muzammil Ibrahim ya kasayi nake cewa wassalamu alaikum.